Masu sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labarinmu da zarar mun ɗaura. Haɗin Allah kashi na 31. Juyawa Aliyu ya yi ƙarewa matan kallo, suka tafi suka shiga mota, ya gaida Abba, suka kira su Hajja, suka yi musu kwatancen, suka nufi asibitin. Suna zuwa suka fito suka shiga zaune suka samu su Hajja suna jiran doctor. Gaida Hajja ya yi, su ma su Afrin suka gaida shi, amsa musu ya yi, miƙe ya kai ya kawo. Sai da doctor suka yi awa 3 suna kanta sannan suka samu numfashinta ya dawo normal. Allurar bacci suka yi mata, sannan aka kai ta restroom. Suka fito suna ganin doctor sun fito, kowa ya miƙe. Ƙarasawa doctor Abdul ya gaida su ya ce, "Ya za ku zauna a nan? Ni na ɗauka ma kuna wancan room ɗin, ku taho mu tafi." A harzuƙe Aliyu ya ce, "Ya baka faɗa mana halin da take ciki ba kake ƙoƙarin kai mu wani gurin?" "Ya haƙuri sir, dama gani na yi zaman ku a nan bai dace ba." Zai magana Ummu ta dakatar da shi ta ce, "Mu je." Nan suka bi bayansa har Aliyu. Suna zuwa kowa ya zauna. Dr. Abdul Jalal ya ce, "Me ke sa ta damuwa haka har jinin ta yayi mugun hawa haka? Da ƙyar muka iya shawo kan abin." Hajja ta ce tunanin mijinta take yi. Kallon Aliyu Dr. Jalal ya yi tare da cewa, "Mun masa allurar bacci saboda ta samu hutu. Tun daga ga ka dawo lafiya, ai alhamdulillah. Tunani kuma ya kau, sai dai kuma ta riƙa shan magani a kan lokaci. Jinin nata zai sauka insha Allahu. Sai kuma abu na gaba. Tana ɗauke da juna biyu na tsawon wata 3 da sati 3." Aliyu da ke jin haushin doctor bai san lokacin da ya murmusa ba. Murna kowa ya shiga yi. Nan Aliyu ya ce, "Ka tura min account number ka." Godiya doctor ya shiga yi ya tafi yana farin ciki. Ɗakin da Hajja take suka nufa. Tun shigarsa ya kafe ta da idanuwansa, gani ya yi ta rame sosai, ga fuskar nan ta yi fresh da ita, sai ɗan bakinta da ya bushe. Ƙarasawa ya yi ya zauna, su masu Hajja zama suka yi. Idanuwan shi ne ya sauka kan ɗan shafaffen cikinta. Ya yi murmushi ya ci da kallonta. Misalin 6 p.m. ta farka gigice tana cewa, "Mijina bai mutu ba, ya za ku ce mijina ya mutu? In dai Nurul Hayat na ya mutu, to ni rayuwata ta zo ƙarshe." Hajja, ki faɗa musu bai mutu ba, yana nan a raye. Taɓa ta ta ji an yi, da sauri ta buɗe ido. Four eyes suka yi, da sauri ta murza ido ta ce, "Kar dai in ji gizo kake min yadda ya saba." Ɗaga mata gira Aliyu ya yi tare da cewa, "Ni ɗin my 100% ɗina, ba gizo nake miki ba." Faɗawa sai jikinsa ta rungume shi kam kamar wani zai ƙwace mata shi. Ta ce, "Na yi kewarka Nurul Hayat ɗina. Allah da an ce ka mutu da ni ma mutuwata ta zo." "Ni ma haka, kin ji ko? Yadda na ji kuwa da aka ce mun kina asibiti, ai har na tama yadda zan yi da wa'innan matan." Murmushi kowa ya Hajja ta ce, "Mara kunya, yanzu ai tun da ya dawo ba za ki mutu ba dai ko?" Ɓoye fuska ta yi jikin Aliyu, nan kowa ya yi ta dariya. Tashi aka yi aka ba su guri, aka bar su daga ita sai shi. Kallon shi ta yi tare da ƙara rungume shi ta ce, "Gaskiya Nurul Hayat, na yi kewarka sosai wallahi. Wai waye ya mutu ne wai?" Haɗa fuska ya yi guri ɗaya tare da cewa, "Mataimakin Shirem ne, ana gobe za su dawo, ana gobe za a dawo. Ana tunanin an gama da 'yan ƙunar baƙin wake, ashe shi ɓoyewa ya yi kamar ya mutu. Ana zazzaune sai jin harbi muka yi. Wai ga wannan da za mu yi muka ga ashe Abdulaziz aka harba, shi ne fa muka afka masa, da ƙyar muka samu muka kashe shi. Shugabanmu ne ashe da wani DIG na ƙasar United Kingdom ya ce ya kashe shi, ashe ƙarya yake don a naɗe shi Marshal na duniya ne. Sai dai na kashe shi ana dubawa aka ga ashe shi ne. Ni ma nan na yi mugun kewarki my 100% sure ɗina. Kullum da ke nake kwana, da ke nake tashi. Gashi a dajin da muke kan shi sai mu yi kwanaki 10 ba tare da mun yi wanka ba. Abinci ko sai dai mu tsinci ganyayyaki mu ci saboda wahala. Gaskiya Nurul Hayat ka sha wuya, ni wallahi sai yasa ba na son wani aikin soja. Wallahi saboda ko da yaushe mutum yana cikin tashin hankali." "Kwantar da hankalinki, yanzu baki da wani tashin hankali, yanzu mijinki yanzu ya zama marshal na duniya gaba ɗaya, yanzu sai dai ki tura ba dai a tura mijinki ba." "Alhamdulillah, Allah mun gode maka," ta ƙarasa tare da maganar ta tare da sakar masa wani hot kiss a lips ɗinsa. Murmushi Ali ya tare da cewa, "Mommy baby, ba yanzu ya kamata ki nuna min wannan ba, ki bari sai mun sauka." Duba-duba har ta shiga yi tare da cewa, "Wace ce kuma wata mommy baby da na ji kana magana? Na ga mu kaɗai ne a nan." Daga mata gira ya yi tare da cewa, "My 100% sure ɗina mana."
Ni kuma ai bani da komai kake gani har ka ce haka. Doctor ne ya sanar da ni cewa my 100% ɗina kina ɗauke da cikin Nurul Hayat ɗita har na tsawon wata 2 da sati 3. Ya ƙarasa maganarsa tare da kashewa har da ido ɗaya. Shafa cikin ta cike da murna ta ce, "Kai, alhamdulillah, yanzu ni ce ke ɗauke da cikin Nurul Hayat ɗina amma ban sani ba." Ta ƙarasa zancen ta cike da murna, miƙewa ta da niyyar yin tsalle murna. Sauran kamo ta Aliyu ya tare da cewa, "Tsaya my 100% sure. Kada fa ki yi mana asara, baki san ke yanzu ba a son riƙa guje-guje, ki rinƙa guje-guje ba da yawan hawa da sauka saboda cikinki ƙarami ne, ana iya samun matsala." To yanzu kenan ba zan rinƙa sakewa ba kenan. Salon da ta yi maganar ba ƙaramin rikita Aliyu ya yi ba. Tsigar jikinsa ta mimmiƙe, ya lumshe ido. Hura mata iska ta tare da tsintsirewa da dariya ta ce, "Ka ce na ɗora ka a network kenan. Irin wannan lumshe ido haka?" Buɗe ido ya yi tare da cewa, "Sosai ma wallahi, baki ji yadda hankali na ya tashi ba." To ka yi man nima ai ina missing. A'a, ba zai yiwu ba, ba ki da lafiya, sannan kuma bebin da ke jikinki shi ma in muka takura masa akwai matsala, sai dai mu bari sai gobe mu yi. To shikenan. Rungume ta Aliyu ya ƙara yi tare da cewa, "Allah ya miki albarka, kin ji baby na, bara na kira Abbi na shaida masa na sauka lafiya." To ɗauko wayan sai yayi dialing number. Kallon shi har sai tare da cewa, "Waya ka canza ne?" "Eh, waccan ban san duniyar take ba, sai 'yar ƙaramar na gani shine na canza wata." To ɗaga wayar Abbi ya yi da sauri. Aliyu ya ce, "Abbi, an yi lafiya?" "Lafiya ƙalau yaro na, ka dawo lafiya?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah, sai dai 'yan raunuka da na samu." "Ayya, Allah ya baka lafiya, Allah kuma ya sanya alkhairi, Allah ya saya ku riƙo. Ina alfahari da kai ɗana, Allah ya yi maka jagora gaba. Allah ya maka jagora ya baka mata ta gari, ni ma gobe zan dawo insha Allahu." Shafa gashin har Aliyu ya yi tare da cewa, "Amin Abbi, Allah ya dawo da kai lafiya, ni ma ina alfahari da kai mahaifina, Allah ya baka lafiya." "Amin ya Allah." Nan suka sallama ko kuma ya dialing number, kuma ya ƙara dialing ya ɗaga. Ɓangaren aka ce, "Aliyu, ka dawo?" "Lafiya ƙalau Fuad, ya mutan gidan?" "Duk lafiyan su ƙalau, ga ma Fatima muna tare." Kallon har Aliyu tana ganin haka tace, "Dan Allah kar ka faɗa mata ina da ciki, yanzu za ta dinga yayaɗa ni, na san halinta." Lakace mata hanci yayi ya ce, "Ai ni ma dan abin da na kira kenan Fuad, ba ni Fatima." To miƙa wa Fatu Dr. Fuad yayi, ta amsa tare da cewa, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam Fatima, ina yini ya Aliyu?" "Lafiya ƙalau, ya su Baffi suke?" "Duk lafiyan su ƙalau, ka dawo lafiya?" "Lafiya ƙalau, masha Allah, ina ƙawata take?" "Ga ta nan ba ta da lafiya." "Me ya same ta?" "Ciki gare ta, shine tace wai kar in faɗa miki. Ni kuma na ga ba za a yi haka ba da ni ba, shine na lallaɓa na faɗa miki." "Kai, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ai haka ai ko za ta gane kuranta. Ni za ta ce kar a faɗawa saboda ba ta da mutunci. Za ta sani ne duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha." Fisge wayar hari ta tare da cewa, "Ke sarkin hawa, to wasa yake miki, tare muke, ni na ce ya faɗa miki." "Au, na ɗauka ai ke kika ce hakan, da kin ga tsiya wallahi yarinya." "To mai da wuƙar ba ni ba ce. Au, na manta Nurul Hayat an sa ranar su Fatu fa." "Da gaske? Amma baki faɗa min ba." "Manta ne, ba yanzu ka dawo ba ne. To ka ce Fatima mu ma da shagali kenan." "Eh, to Allah ya sanya alkhairi ya bada zaman lafiya." "Amin, mun gode, Allah ya sauƙi ƙawata lafiya." "Amin. Ba Fuad, ba Fuad ɗin." Nan ta miƙa wa Dr. Fuad. Tashi har sai ta nufi toilet, ganin ta shiga toilet da har yayi niyyar miƙewa. Ya zauna ya ce, "Fuad, tura mun account number, so nake yi a yi mun visa jibi. Ku taho zan turo a ɗauke ku, domin jibi nake son haɗa su in Allah ya kai mu. Na san Faisal gobe za ta baro China." "To ni ma zan biya wa wasu, amma fa su gagare su ma sun dawo unguwa da zama, sun daina komai nasu." Ban gane gagaran shiryuwa yayi ne? "Eh, Allah ya shirye su, yanzu a natse yake." "Alhamdulillah, to me zai hana a taho da su su ma, ai yanzu an zama ɗaya. To zan biya wa rabi sai ka biya sauran." "To ai da yanzu na yi wani tunani, me zai hana in turo da jet ɗin soldiers su ɗauke ku, ko ya ka gani? An huta ma." Kai, alhamdulillah, yanzu nake ganin wani zance wai kai ne kai nasarar kashe ɗan buzu. Kai, gaskiya na ji daɗi, yanzu duniya za ta samu shugaba na gari wanda zai kare mu. Kaga in mun zo ma samu bikin canja hula.
Na gode, ku shirya, gobe misalin 9 za ku ga jirgin. To, Allah ya kai mu lafiya. Nan suka yi sallama, kuma wayarsa ce ta yi ƙara. Dubawa ya murmushi ya yi ta ɗagawa ya ce, da girman kujeranki first love ɗina, an yi ni lafiya? Lafiya ƙalau son, congratulations, na bugoyi kafin gobe na ƙaraso, ka je da nake jin daɗi kamar na yi tsuntsu na ganka. Thanks my first love, ni ma ba ƙaramin missing ne ki ba wallahi. Ya kuke? Ina lafiya. Allah ya maido, Allah ya kawo ki lafiya, amin. Kaga yanzu tunda girma ya ƙaru sai a yi maganar auren ku da ƴar tawa, domin daga jin muryar ta natsatsa ce. Murmushi Aliyu ya yi. Fitowa har ta yi zauna kusa da shi, murmushi ya mata tare da cewa, to ai gata ma har da ita aka zo ɗauka ta. Masha Allah, ba ne ita mu gaisa. Miƙa wa Hari ya tare da cewa, ga first love. Zuciyarta ce ta fara bugawa da sauri-sauri. Hannu na rawa ta amshi wayar ta ce, salam alaikum first love, ina yini? Wa alaikum salam daughter, lafiya ƙalau, ya su mommy? Lafiya ƙalau suke, madalla. To ki gaida su, za su ji. Nan suka sallama, ta miƙa wa Aliyu sandar nan ta miƙa ma Aliyu. Hira kaɗan sannan sun ɗan taɓa hira kaɗan sannan suka yi sallama. Kallon Hari Aliyu ya tare da cewa, lafiya na ga kin shiga wani yanayi? Ba komai. Ya ba komai bayan ga fuskar ki ta nuna min yanayin ki ya canza? Ban san me yasa duk lokacin da muka yi waya da first love sai in ji kamar na san mai muryar, ko kuma in ji gabana na tsananta faɗuwa. Zaro ido ya tare da cewa, gaskiya baki santa ba. Ai ni ma na san hakan, kawai jikina ke bani hakan. To Romeo, likita tun ɗazu ya ce ma iya tafiya, amma kin shige ɗaki kun yi shiru. Ganin Hajji ya sa Aliyu cewa, ai ba mu sani ba, ai da sai a ɗauko su Afnun su sanar mana, ai da tuni mun tafi. A'a, in aiko ta ta zo ta yi mugun gani, ni ma nan da ka gani shahada ne na iya zuwa, domin a yadda kuke ɗin nan mutum sai ya yi hankali. Dariya Aliyu ya tare cewa, to me a ciki idan kin mugun gani, ai tsoho yana kusa. Kama baki Hajja ta tare da cewa, na yi gaba, kar ka faɗa min abin ya fi ƙarfi na. A fice cikin sau ta fice cikin sauri. Dariya Aliyu ya miƙa wa Hari hannu ta bashi, ya miƙar da ita, ya gyara mata lullubin ɗan kwalinta, suka fita suka nufi Riyadh. Washe gari da asubar fara Hajiya Binta ta fito saɗaf saɗaf ta fita daga gidan. Tsayawa ta a waje ta yi dialing namban ƙawarta, sai ya ta bugu biyar kan na shidda ta ɗauka ta ce, ya dai Binta, za ki kashe ni tsakar, za ki tashe ni tsakar daren nan? Ke Zaituna, ba dare ba ne ba, asuba ce, ki zo ki ɗauke ni, gani a wajen gate. Da gaske asuba ce kenan, baki taho da motar ki ba ne? To ban ɗauko mota ba saboda ina tada mota na san zai fito. To yo gaba, ki fito gurin mai kifin na ina nan. To. Nan ta kashe wayarta ta ci gaba da tafiya har ta isa gurin mai kifi. Bata jima da zuwa ba sai ga Zaituna ta ƙaraso. Buɗe motar ta yi ta shiga, suka ɗauki hanya. Sai da suka tafiya mai nisa suka bar cikin Abuja, sannan suka hau wani jan titi. Nan ma sai da suka tafiya mai nisa sannan suka shiga wani daji. Gaban wata narkekiyar kuka suka yi fakin suka fita, suka nufi wata 'yar bukka. Suna zuwa suka tuɓe takalmansu suka waiga suka shiga tafiya da baya-baya har suka shiga bukkar suna yi wa boka gobe da nisa kirari. Wani irin wari ne ya bugi hancinsu, suka daure ba tare da sun juya ba, suka ci gaba da yi. Jin shiru ba motsi ya sa su waigawa don ganin ko baya nan. Kwance yake, bakinsa na fidda wani irin ruwa mai wari, jikinsa ya wani irin baki-baki, ga tsutsotsi na fitowa daga kowace gaba na jikinsa. Kallon juna suka kwasa a guje suka nufi motarsu suka shiga, suka ja suka tafi har ƙofar gida. Zaituna ta kai Binta, har Binta ta zo fita Zaituna ta ce, mun shiga uku, boka ya mutu, ƙarshen mu ya zo. Ni sai yanzu ma na tuna da cewar da ya in dai asirin mu ya karye to komai zai iya faruwa da mu gabaki ɗaya, mun shiga uku. Wata uwar dariya Hajiya Binta ta tuntsiye da ita, ta tuba ɗan kwalinta da gyalenta ta ɗaure a ƙugu ta ce, ai ƙarshen mu ya zo, ai ƙarshen mu ya zo. Tana dariya tana faɗin haka. Kallon ta Zaituna ta yi tare da cewa, baki da hankali ne Binta? Ji ta Hajiya Binta ta ce, baki da hankali ne Binta? Tana faɗa tana dariya. Kuka Zaituna ta fashe da shi tana cewa, na shiga uku na, Binta kin haukace. Rawa Hajiya Binta ta fara yi, da ƙyar Zaituna ta kama ta, ta shiga da ita cikin gida. Aje takarda suka samu. Alhaji ya kallo ɗaya musu ya ce, ga takardar nan, na sake ki Binta saki uku. Baki na bari Zaituna ta ce, ai yanzu ma ba ta da lafiya, ina ruwa na cutar ta, ku kuma ku koma. Haba Alhaji, kai haƙuri, ta samu ciwon hauka.
Ke, ina wasa da ke, na ce ki juya da ita ki kai ta Esmet ki aje ta, ni ba ga irin cutar da ni da kuka yi ba. Ɗauki ki wuce kafin na irga uku. Ya ƙarasa maganarsa tare da yi mata tsawa. Da sauri ta ɗauki takardar ta fara janta tana cirjewa tana rawa. Da ƙyar ta saka ta a mota ta nufi estate da ita. Tsaki Alhaji Umar ya yi tare da kiran Alhaji Bello a waya, ya sanar masa da komai. Nan Bello ya ce, "Ai ishara ce Allah ya nuna mata." Eh wallahi, aiko samu biza kuwa? Eh, an samu, jirgin 9 muka samu. Fatan mu dai Allah ya sa dai Ima ba ta yi aure ba. To Allah ya kai mu. Haba, ai na san ba lalle ba ne Ima ta yi aure. Nan suka yi yar hira suka yi sallama, Alhaji Umar ya tafi gurin aiki. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni yar Hanifa nake cewa muni lafiya.
Na goda Allah da ka ban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna a ko'ina